Bidiyon mu na yau insha Allahu za mu amsa tambayar wani daga cikin mabiya ne. Wannan tambaya yana cewa ni ina nuna ma mutane yanda mutum zai ɓoye lambar abokin shi ko budurwar shi a WhatsApp. To sai dai ni WhatsApp ɗina ba irin normal WhatsApp ba ne. Yace shin ko akwai wata hanya da mutum zai bi idan yana amfani da normal WhatsApp ya ɓoye lambar abokin shi ko budurwar shi? To insha Allahu a wannan bidiyon za mu nuna muku yanda za ku ɓoye lambar duk lambobin da kuke buƙata a WhatsApp. Ko da ko a ce kuna amfani da normal WhatsApp ne ba irin su GB da dai sauransu ba. To abu na farko da zan ce shine kai tsaye misali za mu yi amfani da wannan application ɗin, kun gani shi. Wannan application ne mai sauƙi wanda za ku iya samun shi a Play Store. Yanzu misali inda za ku shiga kan Play Store kamar yadda kuke gani, idan kuka zo wajen research kuka rubuta sunan shi kamar haka, kai tsaye za a ba ku application ɗin sai ku ɗauko shi. Bayan ka ɗauka application ɗin shi kenan sai ka danna shi. Bayan ka danna kamar yadda kuke gani zai buɗe maka, wannan ita ce fuskar da zai nuno maka. Idan ya nuno maka nan misali zai ba da dama ka sanya code. To sai ka sanya lambobin da ba za ka manta ba, misali kamar ni sa 1 2 3 4. To bayan ka sanya shi kenan sai ka zo daidai wannan gurin mai alamar plus, kun gani shi, sai ka danna kan gurin. Bayan ka danna kai tsaye zai kai ka cikin WhatsApp ɗinka. To sai ka zaɓi lambar da kake so ka ɓoye. Yanzu misali in danna wannan lambar, bayan ka shiga kan lambar sai ka danna wannan gurin. Bayan ka shiga shi kenan sai ka zo wannan gurin mai alamar kili, kun gani shi, to sai ka danna shi. Bayan ka danna shi kenan sai ka kunna, kun gani shi wannan gurin a kashe, to sai ka kunna. Zai ba da dama ka sanya yatsarka idan wayarka mai irin wannan abun ne na baya wanda yake da alamar yatsa. To kai tsaye sai ka sanya, kun gani? Misali za ka sanya yatsarka, bayan ka sanya za ka ga gashi nan ya kunnu. To bayan ya kunnu a yanzu haka magana nake muku shi kenan yanzu wannan lambar na rage na kulle ta, ko da mutum ya shigo cikin WhatsApp ɗina ba zai iya ganin ta ba. Yanzu misali bari in fita daga application ɗin in koma kan WhatsApp ɗina. Kamar yadda kuke gani wannan shine WhatsApp ɗina, kun ga normal WhatsApp ne ba GB ba ne. To kai tsaye bayan na shiga cikin WhatsApp ɗin za ku ga gashi nan lambar babu ita. To yadda zan ga lambar shine zan janyo sama, kun gani bayan ka janyo za ku ga wannan gurin mai alamar kili, kun gani shi mai alamar kili ɗin wannan, to sai ka danna. Bayan ka danna zai ba da damar ka sanya yatsarka kamar yadda ka sanya a baya. To bayan ka sanya shi kenan yanzu kamar yadda kuke gani zai buɗe maka. Bayan ya buɗe za ku ga lambar nan da na ɓoye, kun gani ta. To idan ina so zan iya hira da ita ko na makamancin haka. To wannan ita ce hanyar da za ka bi ka ɓoye lambarka ko abokinka ko budurwarka a WhatsApp, normal WhatsApp, ba tare da ka ɗauko irin su GB WhatsApp ko wani abu makamancin haka ba. Wanda kusan ce wasu lokuta za ku ga irin su GB WhatsApp suna da matsala, sukan sa a lambar ka ta samu matsala ko wani abu makamancin haka. To dai wannan ita ce hanyar da za ku bi domin ɓoye lambar duk wanda kuke buƙata a WhatsApp ba tare da kun yi amfani da GB WhatsApp ba. Sai kuma tambaya ta biyu da mutane na san za su yi shine, to yanzu misali idan mun sa lambobin mu a nan, idan muna so mu hudo su ta ya za mu hudo su? Abu ne mai sauƙi. Yanzu misali kun ga a cikin WhatsApp nake, to zan danna gurin kilan dai na ɗazu sai in sanya yatsa ta ya huta, kun gani? Bayan ya huta shi kenan sai in shiga cikin lambar. Bayan na shiga sai in zo nan sai in jayo sai in komo wajen kilan, kun gane shi wajen kilan wannan, to kai tsaye sai in danna shi sai in kashe. Bayan na kashe shi kenan kamar yadda kuke gani, bayan na kashe shi kenan yanzu inda zan dawo baya za ku ga lambar gata nan, kun gani gata nan ta fito cikin sauran lambobi, kun gani? To wannan ita ce hanyar da za ku bi wajen ɓoyewa da kuma fiddawa. Kada ku manta ku danna mana alamar like sannan ku subscribe idan kun ji daɗin wannan bidiyon. Mun gode.
Inda na mance ban faɗi ba cikin bidiyon shine kafin mutum ya yi wannan tsarin ya tabbatar da ya ɗora ma wayar shi code na yatsa.